Na takalma akan za a dawo mishi da tsabar kuɗi, kuma kuɗin ana lissafi ne a dala. Amma tun da kwantenan takalman nan ta shiga hannunku, babu kuɗi, babu takalma, sai dai wasu naira miliyan 2 da kuka turo mishi. Kun tura miliyan 2, kun tura wata miliyan 2. Ko da muka yi lissafin kuɗin yadda ya faɗa mana a dala, ya ba mu miliyan 100 da dubu ɗari takwas da wasu 'yan kai. To a gaɓar da muke sauraren shi, sai babanmu ordinary president, wato mai gidanmu kenan, ya ce mu lalube ku a waya, mu tuntuɓe ku domin kuma mu ji ta bakin ku da kuma yadda lamarin yake.
Gaskiya ne.
Shi ne ya sa muka kira ka.
To, ni na farko ban san shi ba.
Baka san shi wa ba?
Wanda na sani kanina ne suke karatu, shi Hassan. Da kanina suke karatu a can. So da ya zo suka kawo kwantena, suka kasa clearing ɗinta. Suka yi su clearing, suka kasa. So sai ya zo ya samu kanina. Kanina ya magana, na ce mishi ba za a yi ba. Don ba a san damar shi da waye da waye da ta tara ba. Ya ban musu abin, saboda irin wannan abin rikicin shi yana da yawa. Ka zo kai clearing container tun da takalma contraband ne ai kasa. Haka ne?
Muna jin ka, muna jin ka, mun baka dama ne kai bayanin ka, ci gaba da bayani.
Okay. So, yi ta convincing ɗina har na ce to ba matsala, bismillah. A je a yi clearing. Suka zo suka ba da kuɗi, aka yi musu clearing, aka yi clearing, so still ba su da customer. Sai suka ce, aka yi agreement to a saida, kamfani ya saida, in an saida, idan aka saida sai a raba riba. So cikin ikon Allah aka fara cinikin kaya. Takardu ina ga suna nan, komai da komai na nan. Aka fara cinikin kaya, ana cikin cinikin kaya sai kamfani suka bugo waya, suka turo cewa kuɗin da aka sa. So normally in kaya ya zo, za ka duba total na kaman telex ɗin. So shi catalog ɗin akwai iya kuɗin da aka kashe, kuɗin da kamfani ke ya sa farashi. So sai ka ɗauki kuɗin, sai ka splitting, ka haɗa da clearance, in ka haɗa sai ka cire farashin takalmin. So haka aka yi, ana cikin siyarwa kawai sai kamfanin suka kira suka ce sun yi kuskuren lissafi bayan an sai da wasu kaya, an babba wasu bashi. Ko yawwa, an tambaye su sun yadda a bada bashi, suka ce a bada bashi. Tuna normally takalmi kowa ya sani a Kano ana bada bashi. Kuma in aka bada bashi, wani lokaci a samun kuɗi ya dawo, wani lokaci kuma cikin ikon Allah baya dawowa, a ta ɗan rikici, kowa ya san halin kasuwa. So aka ce farashi ya canza, an ƙara, har an ƙara wata dala ko 10,000, na manta, sai an duba takardun. In an duba takardu za a gani kamar ko dala du additional of $1,000, wani abu dai mai kama da haka. Lokacin dala tana naira 700. So ana cikin haka sai na ce to kaga bayan da za a yadda sai da aka yi nisa an fara sai da kaya, ku zo ku ce mana wai farashin da kuka turo ba haka ba ne. Suka yadda cewa akan haka kuskure ne, sun yi kuskure da sauransu. Ana cikin wannan halin sai shi Hassan ya fara, shi wannan Hassan ɗin da kake magana, wanda ya zo da magana, sai ya fara karɓan kuɗi. Ya ce a bashi aron kuɗi, aka bashi ya aure. Despite da cewa ba a gama fa a samu profit, tunda kamfani za a mare mitin shi asalin kuɗin kaya, ragowar ne da ya rage na profit shine za a raba. To kuma ga rigiman yanzu an samu additional of $10,000. Yanzu duk riban da kake tsammani yana wahala, ba za ma a same ta ba. Saboda in kun tambaya harkan takalmi, ina ji duk kwantena ɗaya yana wahala ka ci cash 10 miliyan ta zo maka riba. Yana iya yiwuwa in aka samu misali ka siyo dala kaɗan, ya ikon Allah dalan ta tashi. Misali.
Abdulkarim, ka ce Abdulkarim, Abdulkarim.
ka siyo ba bashi bane. Suna na Abdulkarim. Kana ji?
Lokacin da kwantenan ka ce, yanda ka ce sun kasa fito da kwantenan. An yi cewa idan aka siyar da wa'innan takalman, kun rubuta takardar yarjejeniya cewa za a raba kuɗi ne?
Za a raba riba?
Eh.
A sosai za a raba riba.
Akwai takarda a rubuce.
Sosai mun yi da su, amma banda kuɗin kamfani, su cash za a mai musu da kuɗin su.
Kuma yanzu babu wanda yake denying kuɗin kamfani, babu wanda yake denying. Yanzu haka da nake maka magana, dara za su kira ni. Amma yanzu haka ni ina tara kuɗi, ba ma cikin kuɗin su ba, saboda an samu matsaloli shine zan koro maka, amma kafin in je can barin baka conclusion. Ina tara kuɗi yanzu haka. In fact, zan maka screenshot, don Allah ka tura ka, zan maka screenshot na visa da na nema yanzu na Turkey. Zan je har kamfanin, dan ni ina magana direct da shi mai kamfanin, CEO na kamfani.
To amma ai kuma wanda ya haɗa ka da shi gashi nan a zaune shine Usaini, shi ya haɗa ka da su ko ba shi ya haɗa ka da su ba?
Ina magana da shi direct. A'a. Shi ya haɗa ƙanina da shi, amma daga baya magana ta koma bakin mai kamfani, ya ce shi ya cire bakin shi. Aka yi takarda, takardar muna da ita copy, ya sa hannu can, muka sa hannu nan, cewa za mu yi dealing da shi direct, ya cire Hassan.
Shi ƙaninka ya sunan shi? Shi ƙaninka ya
Sunan shi Abubakar. Sunan shi Abubakar.
Shi ne Abubakar ɗin da muka kira yanzu wayan shi bai ta shiga ba kenan.
Hajiya.
A'a, ba mu kira Abubakar ba, shi yana Madina.
Ya yana Saudi, yana jami'a Islamiyya.
Amsa. To ɗan jira, babanmu yana so ya magana.
Ɗan Hajiya.
Okay, to bismillah.
Ɗan Hajiya, za ka iya haɗa ni mu yi conference da ni da kai da shi?
Na'am, sir. Eh, zan iya sa. Bari in haɗa yanzu.
To ka ce za ka yi conference tsakanina da kai da shi yanzu, insha Allah.
Ok. Zan haɗa kiran da shi babanmu yanzu, babanmu ordinary president da yake can ɗakin shirye-shiryenmu na Abuja. Babanmu, za ka buɗe datan ka domin kiran ta WhatsApp ne ya tafi. So ta WhatsApp ne zan kira ka sa.
A buɗe yake, a buɗe yake, yallaɓai.
Na'am, sir.
Ka sanar da shi ya riƙe layi?
Ya gaya masa.
Na sanar da shi, ranka ya daɗe sa.
To madalla.
Okay.
Eh, na ga kana ƙoƙarin ka haɗa mu yanzu. Ka yi haƙuri, yanzu nan zan sa a Bluetooth. Eh, Oga Ɗan Hajiya.
Na'am sir.
Yanzu ka bani 'yan sakonkuna.
Na'am, sir.
To yanzu ka sake kira, zan ɗauka.
Okay, sir. Okay, sir.
Na ansa.
Na'am.
Hello, salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanmu.
Masha Allah. Ka ce akwai takardar da kuka rubuta tsakaninku da shi akan za a raba riba in an gama sai da ka?
Eh, insha Allah.
Akwai?
A akwai.
Madalla. Sannan ka ce akwai takardar da ke tsakaninku da ainihin mai kamfani wanda ya bashi kaya?
A sosai akwai. Da signing ɗin shi da signing ɗinmu akan cewa za mu yi magana da shi direct, za a turo mishi kuɗi har ya tura mu account.
Gaskiya bana jin ka da kyau.
Na ce akwai. Kana ji na yanzu?
Eh, sama sama.
Kana ji na?
Da Hajiya.
To. Ko za a kira ni direct ne tunda na ga
Na'am,
Ba ka using Bluetooth ne?
haɗawa. Wai ni?
Ya nake jin muryar ƙasa ƙasa can?
Ni?
Sorry, sir.
Sorry, sir. A ba da kai yake ba.
Ba da kai yake ba.
Okay.
Shi muryar shi ta yi ƙasa ƙasa da yawa, ba kamar yadda nake ji da can ba.
Okay, sir.
Okay, sir. Muna kan haɗawa da Bluetooth. Sorry,
Sorry, sir.
Zai yi wuya ya haɗu in ba tare da kun katse kiran da kuke yi ba.
Okay, sir.
Okay, sir.
Eh, ku kashe sai ku haɗa, saboda ina ka ce ka sanar da shi cewa za ka kashe wannan layin yanzu, akwai abin da kake so ka haɗa, sannan za ka kira shi sai ka haɗa da ni, insha Allah.
Okay, sir.
Okay, sir. Za mu kashe layin
Za mu kashe layin yanzu idan muka haɗa
wani na'urar mu da Bluetooth sai mu kira ka. Sai mu ci gaba.
To Allah ya ba mu sa'a.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
Allah ya ba mu ikon gyara.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, kuna jin ta bakin shi ainihin wanda aka kawo ƙorafi kansa, yana ainihin bayani akan damar da muka bashi, shi ma ya faɗi yadda labarin yake daga ɓangaren shi. Ai mun ji mai ƙorafi ya ba da labarin shi yadda take daga ɓangaren shi, ko?
Mun ji.
To shi ma wannan sai mu zauna mai amfani da hankali mu auna abin da mai ƙorafi yake faɗi ko ya faɗi. Mu auna abin da wanda aka kawo ƙorafi a kan shi yake faɗi ko ya faɗi. Amma kafin wannan lokaci, bari a gurguje in kira ainihin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna a kan wannan kuka da na kai masa na wannan baiwa Allah wadda ba ta da gata, amma muna roƙon Allah hukuma ta yi mata gata. Domin shi wannan za mu amfani da shi mu nuna ma maza masu rena mata, suna ganin in sun dake ta sun dake banza, sun jibgi jaka da sauransu. To wannan karan ba abin ba haka za a yi shi ba. Mutum zai gane kuransa. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
Muna kiran kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna wanda muka kai ma kukan ita wannan baiwa Allah akan abin da aka yi mata. Shi dai sunan mijinta Aminu. Ita wannan baiwa Allah sunanta Maman Fahad, wanda take unguwar Tsalha a nan Maraban Jos, wanda muka samu labarin abin da aka yi mata. Kuma karka ce sai matarka ta kawo ƙara. Mu ko labari muka ji za mu shiga magana. Wayanda kuke ƙunshe matanku a ɗaki ku masu dukan tsiya ku ce akul in na ji a waje. To ko maƙoci ne ya ji bai gane ba ya gaya mana. To za mu bincike ka kuma za mu tabbatar da ka gane kuranka. Sannan ku mata masu dukan mazajenku. To dariya kuke, akwai mata masu dukan mazajensu.
Tilis kuwa.
Akwai mata waɗanda ba za su ɗaga hannu su daki mijinsu ba, amma kalmar da za su faɗa masa guda ɗaya, in matuƙin mota ne, ta ishe shi ya je ya hatsari mota. Cikin kalmomin da mata suke gaya wa mazaje, kamar mace ka ta kalle ka ta ce, "Na yi da na sanin aurenka. Da ma na sani da Lado na aura." Ya ci
Baba gare ka.
Eh, Allah shiga wata malam, kun ji na gaya muku ai. Ni ma likitan mahaukata, shi kuma likitan likitan mahaukata. Kun ji ya ɗan ɗama linzami nan. Gyaran murya ya na gane na san na kusa sakin hanya. Bari in kira shi kai tsaye tunda abin Bluetooth ɗin namu ya ƙi. Shi ainihin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna wanda muka ɗauki amanar wannan baiwa Allah muka bashi, kuma ya ce zai kira DPO na Maraban Jos kai tsaye.
Dear customer, the number you have dialed is not
Rabu da ni da wannan sai ya tafi in Allah yadda. Muna kiran kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna. Na ji abin na baka wahala ko?
You have dialed is not reachable.
Ya haɗu yanzu, ranka ya daɗe sa.
Ya haɗu, nawa ne bai haɗe ba kenan. Oh Allah, kana gani.
Eh.
Yanzu ka jona shi?
Yanzu namu ya haɗu a nan, ranka ya daɗe.
The number you have dialed is not reachable at the moment.
Eh, mun jona.
To, lambar kwamishinan 'yan sanda ta gagara Abin nan. Amma yanzu kai ka haɗa ni da shi mu ƙarasa magana da shi wannan bawan Allah.
Na'am sir.
Eh. Hello, Daja.
Na'am sir.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yallaɓai, kana ji na yanzu?
Alaikum. Yawwa, ina ji.
Kana ji na yanzu, yallaɓai?
Ina ji, ina ji.
To madalla. Ka ce akwai takardar da ke tsakaninku da shi wannan bawan Allah akan in an gama da sai da kayan da ke cikin kwantena za a raba riba, za a raba riba.
Yawwa, ina ji.
Haka ne? In abin nan ya ƙi fa haƙura zan yi kawai mu yi kai tsaye. Kawai ina dai son mutane su ji.
Kamar wannan hadda matsalar network. Kamar wannan hadda matsalar network sir, ba daga kai ba ne.
Anya ba Eh, kai ni ɗin ne dai. Ka san in mutum ba yi da isasshen jini, waya ma bata cika aiki a jikin shi ba. Amma ba a cewa likita ba, a cewa na. Yanzu ka sake jona mu da shi, ba sai a abin nan ba kawai. Ko ni in kira ka?
Na'am sir. Zan gashi na kan kira ranka ya daɗe sir.
Ga ni ina kiran To ni in kashe nawa? Wani layi ka je kake kira ne? Wancan layin ya kamaci ka kira.
Okay sir.
Da wani layi ka kira ni ɗazu?
Yanzu na kira da wanda na kira ɗazu ɗin, da shi na kira yanzu, amma yanzu bari mu kira shi direct call sir. Tunda ya kamata a ce direct call ya shiga yanzu.
Kira kai tsaye kenan?
Yes sir. Ba ta WhatsApp ba sir. In ya ɗauka sannan sai mu ɗaura ka akan call ɗin sir.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ka ɗan jira ka riƙe wayan sai mu ɗaura babanmu akan call ɗin.
Hello, ɗan Hajiya.
Hello, ɗan Hajiya.
Yawwa to, ina jin ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ɗan Hajiya, ka cire a Bluetooth. Ka cire?
Eh, na cire sir.
Yanzu kana ji na?
Ina jin ka sosai sir.
Yawwa to, yallaɓai, ina wuni?
Yawwa, sannun mu, ina wuni, ya gajiya?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya ba mu sa'a.
Allahumma amin. Ka ce akwai takardar da ke tsakaninku da shi wannan bawan Allah da ya kawo korafi akan in aka ce aka sai da kaya za ku raba riba da shi.
Ya, akwai takarda guda biyu, takarda ɗaya tsakanin kamfani da shi, takarda ta biyu tsakanin kuma kamfanin can da kuma wannan kamfanin na Najeriya.
Sannan kuma ka ce
Amma ita takarda ta biyu daga baya ta zo lokacin da aka samu issues na matsaloli, to sai aka yi takarda da kamfanin can da na nan akan cewa an cire shi daga ciki.
To.
Takardar tana nan a rubuce akan cewa za a har suka turo account cewa in komai ya normal sai a tura musu kuɗin su. Akan gwargwadon lissafin abin da aka yi.
To yau Yau da kawo kayan nan yau shekara nawa?
In zai kai shekara Ba takarda a hannuna da zan iya gano, amma zai iya kai shekara 2.5 ko 3 ina ji.
Shekara 2.5. Ka ce fa lokacin dala tana naira 700 da wani abu.
Ya 700 da ko 45, babu takarda a gabana shi yasa.
Amma za su kai kamar shekaru 2 da wani abu.
Eh, shekaru 2, 3 zai iya kaiwa.
Na'am.
Kafin dai dalar nan ta daga.
Yawa. Yallaɓai, ita wannan kamfanin ka san ta da ne ko kana mu'amala da ita kafin shi wannan bawan Allah ya kawo wannan harkar ta karuwa tsakaninku?
A wallahi ban taɓa sanin ta ba. Through kanina da ya kawo shi. Ya ce ai zan iya yin bayani?
Eh, ci gaba mana. Ai da maka ke.
Okay. So kanina da ya zo da su, su sun kawo container. To ba su iya su yi clearing ba. Sun yi ƙoƙarin yadda za su yi dai ba su samu dama ba. To tunda suna karatu da shi kanin nawa. Ni kuma sai mun magana a yi musu clearing kuma sannan a siyar da tunda still ba su da customers. Sai na ce mishi a'a, da Allah kada ya samu a rikici, ya basu da kayan su. Ya zo ya ta roƙo na har su suka yi ta roƙon shi da Allah kar demurrage ya yawa. In fact demurrage ɗin ma ya ɗan taru. So sai aka yi ƙoƙari aka yi. Sai na ce to ba komai, a je a yi. Suka je suka yi clearing, ƙanina ya je suka yi duka clearing da komai da komai, su suka ba da kuɗin su da kansu. Aka yi clearing da komai da komai, aka sa kaya a store na Kano kenan. Aka fara sai da kaya haka, to ana cikin sai da kaya sai kamfani suka turo wata takarda daban, catalog ɗin, cewa kuɗin nan da aka sa na kayan ya fi haka, an yi kuskure. To kuma daman normal ɗin kaya ya zo kakan duba total, sai ka ga nawa ka kashe na clearing, sai ka haɗa, sai ka fidda farashi. To da suka zo sai wannan abu ya ɗan dagula lissafi. So aka zo aka yi ta lissafi, tunda shi ƙanin nawa ba zama yake ba, yara ne ake da su a office, su suke sai da kaya, suke remitting kuɗi. So aka zo aka yi ta kai ruwa rana, ina ji kamar ko akwai additional of $10,000 ko wani abu haka, suka ce an yi kuskure. Wanda shi wanda ya kawo maganan yanzu, shi abokin ƙanin nawa ya san wannan magana. So aka yi ta kai ruwa rana cewa ba a yarda ba, a yarda ba. A ƙarshe sai na ce ma shi ƙanina a yi haƙuri kawai, a ji an ji za a biya sa haka ɗin. To kafin nan shi wannan an tambaye shi, tunda a cikin kayan ka san kaya ya zo kala kala ne, akwai wanda gidan kasuwa ne zai shiga lokaci nan take, akwai wanda kuma zai ɗan ɗauki time kafin ya shiga. So irin wanda yake ɗan ɗaukan time akan bada bashi. To sai aka tambaye su ana iya bada bashi tunda kayan ya ɗan kwana 2 a kasuwa. Sai suka ce da izinin shi ya ce a bada bashi.
Shiwa?
Aka ɗan babba da bashin kaya.
Shiwa?
Shi Hassan ɗin da ya kawo magana.
Na'am.
Ba aka ɗan babba da bashin kaya haka, ana ɗan bada bashi. So ana cikin haka sai shi ya requesting a bashi aron kuɗi ciki zai yi aure. Aka ɗauka, yana nan a rubuce, aka bashi.
Nawa aka ara mishi?
Na kamfani. Kayan, cikin kuɗin kayan.
Nawa aka ara mishi?
Aka bashi aro.
Nawa aka ara mishi?
Wallahi ba zan iya tunawa ba sai in an koma kan takarda.
To yanzu yallaɓai, tunda wannan kiran da aka yi maka kusan ba ka shirya ba, kuma ka yi ƙoƙari tsakaninka da Allah, ku tafa mishi jama'a.
Shine ban shirya ba gaskiya.
Tunda Allah ya sa kana Kaduna, me zai hana da kai da ƙaninka ba za ku ɗauko duka hujjojin da kuke da su a rubuce ku taho nan?
Kanina bai Najeriya, yana makaranta a Saudi.
To kai kana iya wakiltansa tunda wayannan takardu kana da yadda za ka yi ka ɗauko su, in ma ba su yana iya turo maka sai ka zo.
Ai ordinary president, ai maganan ma in ba don maganan da ya zo haka ba, zan muku screenshot ɗina yanzu na visa da na sa a min ta Turkey, zan je kai kuɗin ma. Yanzu na zama screenshot.
Kuɗaɗen sun haɗu?
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda within sati 2, in Allah ya yarda visa na in ya fito na ɗaga zan je in kai musu kuɗi.
To gobe idan Allah ya kai mu, sai ka zo da screenshot ɗin da wannan evidence ɗin na maganar akwai yarjejeniya tsakaninku na raba riba da wannan yarjejeniya da ke tsakaninku da kamfani da sauransu. Kaga shi waɗanda suka saurari ƙorafinsa sai su saurari ainihin bayanin da za ka yi na warware.
Gobe, Ordinary President, gobe ba zan iya zuwa ba, amma zan iya yin screenshot yanzu nan in tura ta WhatsApp.
Ko me yasa ba za ka iya zuwa gobe ba?
Wallahi ina da uzuri ne na ɗaurin aure.
To jibi fa?
Sai dai a mun uzuri zuwa kaman kuna yin aiki a irin weekend kaman Lahadi?
Muna yi Asabar, Lahadi ba ma yi. Amma muna iya cewa ka zo ranar Litinin in Allah ya kai rai.
Allah ya kai mu Litinin.
To mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, ku tafa mishi.
Na gode sosai. Insha Allah.
Oga Dan Hajiya.
Na'am sir.
To ka ji yadda ta kaya tsakaninmu da shi wannan bawan Allah. Sannan abin da za a yi ranar Litinin in Allah ya kai mu da rai da lafiya, shi wannan mai korafi sai ya kasance a ɗakin watsa shirye-shiryenmu na nan a jihar Kaduna.
Sai abu na gaba, Ordinary President.
Na'am.
Takarda da muka yi ta ƙarshe, ba shi zan ba kuɗi ba, kamfani zan ba.
Babu ko Ai in ka nuna mana takarda kuma takarda ta nuna mana cewa haka ne, mu ai ba mu da ja.
kuma.